To inda a ce za a ƙaddara ladan da za a baka, da za ka gan shi ya zama jiki ne, ya zama abu ne wanda za a iya taɓa shi. To da girmansa, in dai ka ce alhamdulillah, kuma Allah ya yaba maka ɗin, ya karɓa, ya rubuta ma ladan, to wannan nauyin ladan ya isa ya cika maka ma'auninka. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, yana tabbatar da abin da Alƙur'ani ya tabbatar da shi, shine Allah yana da ma'auni wanda da shi ne yake auna ayyukan bayi, wanda ma'auni idan an ambace shi, shine yake gwada cikar adalcin Allah jalla wa'ala, domin yana cikin sunayensa ma al'adil. Allah jalla wa'ala adali ne, yana sanya komai a inda ya dace, daidai wa daida. Daga cikin cikar adalcinsa shine da ya sa ka ka kyautata, to kuma ya tanadi ma'auni da zai auna wannan kyautayin naka. Da ya hana ni, ya hana ka munana, to ya tanadi ma'auni kuma da zai mai auna wannan munanawar tawa ko taka. Kai ƙarshe ma, saboda cikar adalcin, idan ya zamto khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, mutum ya zo da mummunan aiki kuma ya zo da kyakkyawa, to shi ma akwai ma'auni wanda Allah jalla wa ala zai sanya ya auna aiki. Shi yasa ya ce wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za mu dasa ma'auni na adalci, ma'auni na adalci ranar tashin alkiyama. Babu wata rai da za a cutar da ita daidai da ƙwayar komayya ko menene. Allah ya ce wallahi ko da daidai da ƙwayar komayya ce mutum ya yi aiki na alkhairi ko na sharri, ataina biha, lallai za mu zo da ita kuma ma'auna, wa kafa bina hasibin, mun isa mu zamto masu hisabi. Mana duk abin da kai yana cikin record, za a zo da shi. Wani abin namance, wani abin kamance, Allah bai mance ba. Ma kana rabbuka nasiya, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Komai an rubuta, za a zo da record din. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka tashi zuwa record din aiki na da naka, aka ce sai a buɗa shi madda basari, files ne haka da takaddu a ciki iya ganinka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi. Mala'ikun kawai rubutu suke, kawai rubutu suke. Da haka za a buɗe a ce wannan duk aikinka ne, gashi nan, a baka a hannun damanka. Allah ya sa muna ciki. To shine Allah jalla wa ala ya ce zai tabbatar da ma'auni. A wani wurin ya tabbatar da cewa ma'aunin ko dai alkhairin ya rinjaya, to shine rabauta ta har abada, ko kuma sharrin ya rinjaya, to shine shaqawa, sai dai idan kuma me rahmar Allah maɗaukakin sarki da jin kansa ya riski mutum, ko kuma ya daidaita, wannan shi ma rahmar Allah ita ce za ta yi tasiri. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Yace fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Dan haka akwai ma'aunin, ya yake Allah shi ya bawa kansa sani, amma dai ya kira shi da ma'auni. To shine anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi tamla'ul mizan. Mutum ya ce alhamdulillah guda ɗaya, ba cikin carbi ɗaya ba, ba mai dubu ba, ba mai kaza ba, ba mai kaza ba, ba irin firgita jahili ɗin nan ba, san carbi irin firgita jahili ɗin duk ba irinsa ba, ka faɗi guda ɗaya kawai Allah ya karɓa maka, to shikenan ka rabauta. To ina ga kuma wanda ya yi bila adadin? Babu shakka shine aula ya rabauta. Ya ce wannan yana cika mizani.